A jamhuriyar Nijar, gwamnatin Amurka ce ta sanar da dakatar da baiwa 'yan ƙasar ta Nijar takardar bizan zuwa Amurka a ofishin jakadancin Amurka da ke Yamai, fadar gwamnatin Nijar, har sai yadda hali ya yi a nan gaba. Ko da yake dai Amurkan bata bayyana dalilanta na ɗaukar wannan mataki ba, amma dai ta ce haramcin takardar bizar ba zai shafi bizar diplomasiya da kuma ta manyan jami'an gwamnati ba. Daga Yamai, Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata sanarwa ce da kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya fitar a ranar 25 ga wannan wata na Yuli, ya sanar da wannan mataki da gwamnatin ta shugaba Trump ta ɗauka a kan 'yan ƙasar ta Nijar masu neman zuwa ƙasar Amurka. Gwamnatin Amurka dai bata bayyana dalilanta na ɗaukar wannan mataki na haramtawa 'yan Nijar takardar biza shiga ƙasarsu ba. Illa dai kawai ta ce matakin zai aiki har ya zuwa lokacin da ta samarwa kanta amsa kan wasu lamurra da ke damunta dangane da abin da ya shafi gwamnatin ƙasar Nijar. Kuma Malam Musa Ibrahim, wani ɗan Nijar da ya yi zama a Amurka, ya bayyana rukunan al'umman Nijar da yake ganin wannan mataki na biza zai shafa.
Wanda za a yi shawa musamman sai 'yan kasuwanmu masu sana'o'in ayyukan hannu, kayanmu na gargajiya da ke halartar kasuwar baje koli, kuma ƙasa akwai mutanenmu da ke zuwa su ma yawon buɗe ido, kuma zai shahi mutanenmu wanda su yi ziyarar ɗiyansu da ke Amerika, kuma su ma mutanenmu da ke can Amerika. Yanzu kana Amerika kana da takardunka, wannan abu da ka ji shi kwaram, dole ka tsaya kai taka tsantsan kafin ka taho.
Ƙasar Amurka ta kuma ja hankalin dukkanin ofishoshin jakadancinta a duniya da su yi taka tsantsan da mayin bincike mai zurfi kan takardun 'yan Nijar da suka aje ta neman takardar bizar zuwa ƙasar Amurka a ƙasashen nasu. Tana mai zargin cewa adadin 'yan Nijar waɗanda ke wuce wa'adin da doka ta shata musu na zama Amurka na ƙaruwa sosai. Sai dai Malam Alasan Galiyu, wani ɗan Nijar mai adawa da mulkin soja, danganta matakin Amurka yayi da rashin sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum.
A dama ƙasa Amurka ai da ta dawo da su, duk da yake sun ɓoye ma ƙasa da farin ba su so an ƙasa sosai. Alkawali ne suka dokan ma Amurka. Za su sakin duka lidar politikin nan da suke kama da cikin kaso. Duka har da President Bazoum. To yau ba su riƙe alkawali ba kuma ba su cika alkawali ba. Wai su suna aza wai in sun saki mutum 40 da suka saki a shi kenan sun cika alkawalinsu. To wannan ne ka gani ke Amurka ta danna burki, ta ce musu su ba su iya kwanci ne da su.
To amma Malam Alhakasim Abdurrahman, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, na ganin Nijar ɗin na iya mayarwa da kura aniyarta.
Abin da ke da muhimmanci a kalla a nan, duk da ke basu ba da wani dalili ba, daga cikin maganganun da suka yi na sanarwar da aka yi, sai aka ce shugaba Trump yana ba da muhimmanci wajen kariyar ƙasar shi. Ita kuma sanin kowa ne Nijar ba ta ɗaya daga cikin tukunyoyin da cikinsu ake dafa ta'addanci ko 'yan ta'adda suka hito na yankin ƙasashen Laraba ko na yankin ma Afirka. Asali ma ita Nijar victim ce na abubuwan da suke faruwa cikin wasu ƙasashen ta makwabta da kuma wasu na nesa suke zawa suke barazana tsaro a cikin ƙasar ta, balle a ce 'yan ƙasar Nijar su kasance barazana ga tsaron wata ƙasa ko barazana ga tsaron Amurka. A lokacin da ita Amurka nan kuma take neman ta ga ta zafafa alaƙar ta da jamhuriyar Nijar, wannan abubuwan suke faruwa. Wannan abun a ne. Don abin da ya kamata Nijar ta ɗauki mataki daidai da irin wanda Amurka ta ɗauka. Kar ta ba da izini ga wani ɗan Amurka ya shigo Nijar wanda ba ta hanyar diplomasiya ba.
Yanzu dai duniya ta kashe kunne tana jiran amsar da gwamnatin mulkin soja ƙasar ta Nijar za ta baiwa ƙasar ta Amurka dangane da wannan mataki da ta ɗauka na haramtawa 'yan Nijar ɗin takarar bizar zuwa ƙasar Amurka.
Da ya hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad. Hujjar da sojoji suka dogara da ita ta yin juyin mulkin ita ce taɓarɓarewar tsaro da tabbatar da 'yancin Nijar a matsayinta na ƙasa. To shin menene ya sauya shekaru 2 bayan juyin mulkin? Wani ci gaba aka samu kuma ina ƙasar ta dosa? Waɗannan da ma wasu tambayoyin za mu tattauna a wannan shiri tare da baƙi da muka gayyato. Ta wayar tarho muna tare da Changa Chalembo, ɗan Nijar mazaunin birnin Paris. Akwai kuma Abdurrahman Gudel, jagoran ƙungiyar farar hula masu fafutukar tabbatar da adalci da kyautatuwar rayuwar jama'a. Muna kuma tare da Ibrahim Namaiwa na ƙungiyar farar hula ta MPCR. Sannan akwai Aminu Ɗan Zurmani, ɗan Nijar mazaunin Belgium. Idan zan fara da Ibrahim Namaiwa, wani yanayi ko matsayi za a ce gwamnatin mulkin sojin Nijar ta tabbatar na daidaituwar al'amura da kwanciyar hankali tun bayan juyin mulkin?
To, salamu alaikum. Ina isa muku da safifiyar gaisuwa da wagga dama da kuke bamu Kuma ina yi muku godiya da wanga hilin da kuka keɓe don saboda mu samu tattauna bisa wanga maudu'i na yau. To a game da yanayi da majalisar soji ta CNSP game da gwamnati suka ɗauka ko suka ƙaddamar, sai in ce alhamdulillahi a matsayinmu na 'yan Niger, a matsayinmu kuma na shugabannin ƙungiyoyin farar hula waɗanda muke a cikin Niger tun lokacin tun ba a yi ba juyin mulki na 26 ga watan Juli har aka zo aka yi juyin mulki, har kuma yau muna cikin Niger kin koma dai mun dan balaguro da wuce kwana 2 mu mu dawo. Kenan muna ɗaya daga cikin waɗanda muke iya lalle ba da ra'ayinmu kuma ya kasance abu ne wanda za mu magana bisa gare shi wanda mun san da shi. To, lalle sai mu ce alhamdulillahi mun yi ma Allah godiya game da yanayi ma na kwanciyar hankali, neman kawo kwanciyar hankali a ƙasar Nijar. Tunda duk wani abun da mutum za ya faɗi yau, dole ya kamata in mutum zai ma kanshi adalci, ya ma 'yan Nijar adalci, ya ma majalisar koli ta CNSP adalci, dole ne ala tilas mutum ka yarda da cewa alhamdulillah lalle game da yanayi na tashin hankali, ta'addanci da ƙyan wasa kwabri da miyagun ƙwayoyi, duka waɗannan gungu-gungu daban-daban na mutane wanda suka tashi tsaye suna tada ma yankin Sahel hankali da kuma suna tada ma Nijar da al'ummar Nijar hankali. Sai in ce in ka dibi yanayin abun yadda yake kamin da aka yi juyin mulki, ka san da cewa abun ya yi kamari. Har ma sai mu ce a matsayinmu na 'yan Nijar da yawa muke waɗanda ka cewa inda 26 na watan Juli na shekara 2023, inda wannan majalisar kolin ba ta yi ba juyin mulki, yalla da a yau Allah ɗaya san Nijar cikin wani irin hali take. Tunda bayan juyin mulki mun samu gane ma gungu-gungu daban-daban na ƴan ta'adda na masu niyyar su kawo ma Nijar hari da yawa ne. Akwai waɗanda ba a ma san ba da su, akwai waɗanda hukumomin ma suke game ta kai da su, hukumomi na can wancan lokacin suke game ta kai da su 'yan ta'adda. Kenan ka gani cikin irin wanga yanayin, inda ba a samu ba sojan suka gano da wuri-wuri, suka ɗauki matakai suka kawar da wancan tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, da yau ba musamman Nijar da al'ummar Nijar cikin wani hali take. Kenan dole ne yau ko
Za mu sake dawo gare ka, Ibrahim Namaiwa. Bari je wajen Canga a Chalambo, ɗan Nijar mazaunin birnin Paris. Ka ji abin da Ibrahim Namaiwa ke cewa idan da sojoji wataƙila ba su shigo sun wannan juyin mulki ba, da ba a san halin da ƙasar take ciki ba.
To ni dai na rinsa ido ban ga kyan makafta ba. Ai a yanzu ba ta mi suka yi ba ne ake, sai ta yadda za a ceto ƙasa daga hannun wannan sojoji da kuma tunanin yadda za a gyara ɓarnar da suka tafka a shekaru 2. Bancin kutu, baƙin ciki, hawan jini, matsaloli da tsadar rayuwa, babu abin da wannan sojoji suka tsinana wa ƙasar. Babbar tutiyar 'yancin kai da suka propaganda shi kuma ana masu an je bidiyo tun da suka kasa tsare ƙasa da wasu 'yan yankuna suka faɗa hannun 'yan ta'adda a tunanina, gashi albashi ma sai an koma wajen turawa na ƙaramar murya ake samu. To me za a iya cewa? Ni mamaki na wai a ce mutum na alfahari da ruguza tattalin arzikin ƙasa, ruguza da ilimi da kiwon lafiya, ruguza da tsarin tsaro na ƙasa. A lokacin tani aka samu raguwar yawan ɗalibai, ga komi da komi ya lalace, babu adalci, babu iskar yanci a Nijar. Zalunci da kama karya kawai muke gani. Nijar ya koma mulkin kama karya. Duk wanda baya ra'ayinsu sai gidan kaso, ba dama ka faɗi albarkacin bakinka. San babu doka a yau, shari'a kanta ma suna mata kutse da barazana, babu wanda suka bari yayi aikin shi yadda ya kamata. Tunda suna harkar tsaro, bari mu komo harkar ɓangaren tsaron nasu. Kuna ji na shine suka kafa hujja da shi domin karɓar mulki. A yau ko makawo ya shafa ya san da harkar tsaro ta ƙara lalacewa a Nijar. Ta'addanci ya yawaita saboda babu wata tsayayyar dabarar yaƙi ta ƙasa ko kuma ta tsaro. Su na tafiya ne bisa hasashe da gagaɗi. Shi kan shi tsarin soja ya rikide, babu yadda tsakaninsu, babu adalci a tsakaninsu. Abin da ya sanya wasu farkin sojoji suka yi na bore. To ina tsaro yake yanda a yau kwamandan soja wanda shi prefe ne, an ce prefe kamar a ce babban wakilin gwamnati a yankin Bilma, yake hannun 'yan ta'adda fiye da shekara guda. Kai wai da Allah me yasa mutane ba su so gaskiya?
Za mu sake dawo gare ka, Canga Chalambo. Yanzu bari je wajen Abdulrahman Godel na ƙungiyar farar hula masu fafutukar tabbatar da adalci da kyautatuwar rayuwar jama'a. Abdulrahman, bayan da aka yi wannan juyin mulki mun ga yadda jama'a suka riƙa tururuwa da kuma shugabannin addinai da al'umma suna riƙa taka rawa.
Ana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Madalla, ina muku sallama duka, ina gaishe ku da mutane suka taru nan ga. Insha Allah abin nan tambayar da kai mini zan maka amsa ga inda ni na fahimta. Shekara 2 da sojawa suka zo ban cewa duk abin suka yi ba na kyau ne ba. Tun da wajen sun samu su kori sojawan ƙasashen waje da mu ma mu yi ko gama da yawa muka ke su tafi ba muka samu. Lalle mu yarda lokacin su ne tare da kama 'yan ƙasar Nijar mun samu sojawan nan suka ta yi. Amma da suka zo bisa mulki sun ce sun zo ne don su kori sojawan kasa su ba da inci na kikaice a 'yan ƙasar mu Nijar. Sun ke za su yi aiki, za su yi yaki da waɗannan tashe-tashen hankali da ke cikin ƙasar mu Nijar da Sahel. Sun ke za su kama barayi kasa da suka sa kuɗi su mai da kuɗi su kakin batalmanin kasa. Cikin alkawalin da suka ɗauka nake maka malam guda ɗaya ne ni a nihinmu ya cika wanda sun samu sun kori su jawo ƙasar Nijar, shi ma sai da ta an kasa suka tashi sun sai a sayin daka sun kama musu, sannan ne muka samu muka kore sun tai sun bar mu kasa.
Ta wace hanya za a ce hakan ya yi tasiri wajen baiwa Nijar alƙibla ta fuskar tsaro?
To, wallahi ka san mu tun kace samun incin kanmu na gaske, in dai akwai hannu sa sojawan ƙasashen waje muka ce ban mu so irin wannan samu aikin mu muka ke dole dole sai sun tafi sun ba mu. Lalle yanzu sun tahi, amma har yanzu ba mu samu nasara cikin wannan yaƙin da muka shirya muke za mu yi da kanmu da kanmu ba.
To madalla, za mu sake dawa gare ka yanzu. Bara in je wajen Aminu Dan Zurmani, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Belgium. Idan aka dubi yadda ƙasa take a yanzu da kuma irin ci gaba ko nasarori da aka ce an samu ta fuskar tattalin arziki, kamar wani abu za ka ce ya tasiri musamman wajen rage tsadar rayuwa da zuba jari da kuma tallafi daga ƙasashen waje?
To, assalamu alaikum, bayan gaisuwa da fatan alheri zuwa ga waɗanda ke halartar wannan muhawara. Ni zan ce ga wannan tambaya da kai mini, ko da yake na so in amsa ma wani da niji yana farfaganda na cewa an yi mi, an yi ƙoƙari, an yi kaza. To, Allah ya sa shi wannan da ake kira Gudal ɗin, to kaji ya gyara magana, ya ce soji ba su yi komi ba banda korar sojojin Faransa. Su ma sojojin Faransa lalle sun tahi, amma a sani sun tahi da ra'ayinsu ne, suka ga abin bai yi suka tahiye su. Yau a Nijar babu wanda ya yi ɗan Nijar talauci. Talauci kaka ne da inda shike kaga mutane ba su iya masu neman ma kansu abinci. Dan saboda mi? Dan saboda an rihe bodo waɗanda ke kama mutane alheri. Ana so a karkata jama'a a ce dole sai mun bi Mali ko mun bi Burkina. Alhali da Mali da Burkina duka ba ƙasashe ne waɗanda ke yi ma Nijar unhwani sosai ba. An san inda arziki yake shigo ma Nijar shine ta hanyar Nigeria, ta hanyar Benin, ta hanyar Algeria. Duka raskononi sun nuna cewa waɗannan hanyoyi su ne hanyoyi masu fa'ida, masu amfani ga 'yan Nijar.
Ibrahim ne, jama'a yana kuka cewar al'amura sun yi tsada, komai ya tsefe a Nijar. Shin kamar ta wace waɗannan matakai 'yan ƙasa suke ɗauka na jure waɗannan matakai da ake kuka da su?
Yanzu cikin shekara 2 da aka yi ana mulki, duk wani wanda yake Niger wanda zai maka magana bisa adalci tsakanin shi da Allah, dole ne a Latinus ya yarda ya ce maka lalle an yi ƙoƙari ƙwarai game da yanayi na ɗaukar matakai na a ganin cewa an kawo kwanciyar hankali, a shigo da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar. Babu wani yanki a ƙasar Nijar yanzu da nake maka zance wanda za a ce maka gashi nan yanki ne na ƙasar Nijar wanda ƴan ta'adda sun mamaye, sun riƙe, sun hana kowa ya bi wajen.
Zama na maganar yankuna misali kamar Tilaberi da Difa, inda 'yan ta'adda suke cin karensu babu baka.
Ka bani dama, kamar babu wani yanki hakan ga takamaimai da za a ce maka 'yan ta'adda sun zo sun aza dandalin su sun ce ba a wani wannan, sai dai ka ji su sun ketaro daga wata ƙasa sun zo sun kawo hari a gudane a tsorace kuma sun biya sun huce. Kuma ka ji labarin an ce an bi su, sojin mu sun bi su sun cin musu kuma sun dagargazar da su, ko kuma ka samu labarin cewa an yi ɗauki ba daɗi an yi tsakanin soji da 'yan ta'adda. Amma babu inda za ka jin kamar yadda muka saba shi a da Kaji an ce sun zo sun kawo hari, sun kashe mutane, kuma sun koma salim alum, ba abin da ya faru. To kenan wannan mu a namu gani ƙoƙari ne soja suke gayi, shi ya ba da dama ka gani yau sojan mu dole a yarda da cewa suna ga kare ƙasar mu, kuma an yi ƙoƙari ne saboda an samo musu kayan aiki, kuma an ƙara ba su horo, kuma ba ka samun sojan da yau zai maka kuka ya ce maka yana da matsala ta albashi da wani sauransu.
Tamam, me za ka ce game da kukan da ake na tattalin arziki a Nijar?
Zancen tattalin arziki, kana tune da cewa lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, takunkumi sai da yawo ECOWAS ta samu ƙasar Nijar wanda ba a taɓa samu wata ƙasa shi ba a duniya. Kenan mutane ya kamata su ma kansu adalci, ba ta yiwuwa ne ƙasar da aka sama takunkumi wadda a duniya ba a taɓa samu wata ƙasa da shi ba dan zalunci, dan an ce an hudda shi da wata a wurin takunkumi, mutane su tsammani cewa tattalin arziki zai saurin bunƙasa, zai saurin ɗaukar hanya. Muna nan tsaye ga ƙawahun yan Nijar, suna tsaye ga kansu na ganin cewa sun ɗauki matakai na maido tattalin arziki ya bi hanya, saboda takunkumin da aka samu ma kan shi bai yi tasiri. 'Yan Nijar sun ce yadda za a samu takunkumi, su dai sun yarda da wanga milkin na soji, kuma sun yarda da soji saboda soji sun ɗauki matakai na hudda ma Nijar incin kanta, na hudda ma Nijar takaici, na mai da Nijar ta barkin incin kai da kuma cin gashin kanmu da kanmu, ba cikin wanda aka saba mu da yake Turawa suke sa 'yan siyasa mu, kamar yadda Turawa suka dinga amfani da Muhammad Bazoum dan saboda ya hana mu nan ga mu 'yan Nijar mu tattalin arziki. Kenan yau tahiyar mu ce muka yi mu 'yan Nijar, kowa tsaye yake ga kanshi yana neman hanyoyi waɗanda za shi bi bunƙasa tattalin arziki. Waɗanda kaga suna maka magana waɗannan, in ka diba, ai mutane ne masu aiki da labarun da 'yan jarida na ƙasar Faransa da na ƙasar Union European suke badawa, waɗanda kuma daman duk abin da suke wallafawa labaru ne waɗanda suke ba da na baƙaƙen labari, baka aniya zuwa ga ƙasarmu, zuwa ga al'ummar ƙasarmu. Kenan kaga ba su cikin Niger, abin da an ka sa su su waɗi shi suka faɗa maka. Ni kuma a Niger ne nake ina faɗa maka, yau Niger tattalin arziki ya kama hanya, kuma alhamdulillah nan da ɗan lokaci kaɗan za ka samu labarin cewa can ƙasashen nan da suke sai sun fara, sai ƴan ƙasar nan sun fara zawa Niger neman visa don su zo su nemi abin da suka ci ko su zo su nemi wani abin da za su kai ƙasashen su. Mu muna alfahari da yanayin Niger ta yau, muna farin ciki da yanayin Niger ta yau, tunda mun samu incin kanmu, kuma muna nan muna cin gashin kanmu, kuma mun sa ƙasar mu ta barki ta tattalin arziki wanda nan da ɗan lokaci kaɗan sai dai ka ji an ce zancen talauci ya zama tsohon tarihi a ƙasar Nijar. Kenan ƴan matsala da ake fuskanta, ƴan ƙanana ƙanana, dole sai a yi haƙuri da su. Babu wata ƙasa a duniya wadda ka ga al'umma ta yi alfahari, ta ji daɗi, ta an kai tattalin arziki, ta zama to ƙasa mai arziki ba cikin an wahala ba baya, ba cikin an fuskanci irin waɗannan ƙananan matsaloli ba. Kuma zance na rashin kwanciyar hankali, ta'addanci, babu wata ƙasa a duniya wadda take kare kanta da kanta ga zuwa ga ta'addanci. Dole ne sai an gama ƙarfi da ƙarfe. Na ji wani ya zance wai sai mun danganu ga Mali ko mun danganu ga Burkina Faso. Ba danganuwa ba ne mun kai, ƙungiya ce ba aka yi ta IOS wadda kowa aƙidan mu guda da su, kuma niyyar mu guda, kuma kuzarin mu iri ɗaya, dan saboda mu gudu tare mu tsira tare. Nan ga abu alfahari shine tahiya ce wadda muke yi tsakanin mu a Afirka, ba tahiya ba ce ba muke yi wadda sai Turawa sun zo sun gwada ma mutane ga hanyar da ake bi, hanyoyi na yaudara, na zalunci, na bauta, na danniya, waɗanda ƴan uwanmu da suka samu kansu cikin bata suka zuwa wajen Turawa suna ɗauko kwangila don saboda Turawa su ba su dama su zo suna talala kuma maganganu da sunan al'ummar Nijar.
To muna godiya, za mu sake dawo gare ka, Ibrahim na Maiwa. Yanzu bari koma wajen Canga Talembo, ɗan Nijar mazaunin Paris. Shin wani irin haske ake gani a gaba ta nasarar mai da Nijar kan tafarkin demokuraɗiyya?
Akwai wasu babu mutane wanda ake cewa Jani Talau, wanda su ma ba sa ma iya samun a saurare su ko samu wasu wani haske a rayuwarsu sai irin wannan mulki, baƙin mulki na kama karya na sojoji. Kowa san su, sun yi baƙin jini, suna angula kan shamu wanda suke kafa da ƙungiyoyin fararen fula suna siyasa. Ba wannan ba ne matsalar Niger, inda lokacin wannan mutane suka karɓi mulki, ƙasa na zamne cikin zulumi, cikin kalau, ba ta da matsalar komi. Amma da suka zo sun ruguza duk wani ci gaba. Yanzu in ka ɗauki yawan ma 'yan tabara ɗayan Nijar matasa ya limka malinkin. Yanzu ka ɗauki matsalar Nijar a yanzu, cin hanci da rashawa su ne suka ba Nijar katutu, saboda Nijar a yau ta faɗa cikin jerin ƙasashe masu fama da cin hanci da rashawa. Abraman idan ya faɗa ko mu ba Nijar, shi ɗan Nijar ne kuma ya ce babu wani ci gaba da suka kawo wannan mutanen. Kenan batun cin hanci da rashawa a Nijar sai dai mu ci Allah kyauta, saboda muna a fadar shugaban ƙasa ake yin ta.
Tchiani ya hana a san nawa ake kashewa a harkar siyan makamai na sojoji da birje na fada shugaban kasa ba a san nawa ne. Kuma wannan abubuwan da ya hana a san nawa ne ake kashewa sun kai fiye da kashi 50% na wannan na birje national. Kenan in kai yayi kaba ba batun gangar jiki. Ministocin Tchiani an kama su da hannu dumu-dumu cikin cin hanci da rashawa da sata da zalunci. Kwangiloli ma iyalansu da abokanninsu suke bawa. Wai wa ke da labarin matattar hukumar Koldef da suka kafa ta don yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma Cour des comptes? Ta kai ita kyan wannan mi wannan kuke ganin ta, wato Koldef, Tchiani da kanshi ya nuna rashin amfaninta saboda ta hanyar rusa ya rusa ta dama. To kuma an yi ta ne don a yaƙi cin hanci da rashawa, sai muka ba wanda suka kama. Sai dai aka yi amfani da ta aka ba wasu ƙananan 'yan siyasa ko wasu 'yan ƙasa a wannan makin su barazana. Bancin wannan, shi iya hirar cewa wai Nijar ta samu cigaba. Wani cigaba da aka samu harkar tsaro? Na ba shi misali cewa yau yawan mutane suka mutu ya linka lokacin da fararen hula suke mulki. Bancin wannan, hukuma da hannun hukuma kanta, wai prefe guda, komanda na soja, aka kama shi hannun an tawaye. Ku duba ku gani wa irin wahalhalu da mutane suke sa kuncin rayuwa da talakawa suke kuka da shi. Wannan mutane saboda rashin adalci, saboda ba sa son gaskiya, ba sa son su ga annabi gobe yau kiyama, sun mutu suna kare wannan sojojin da yau a cikin mutum 1000 na Niger da ya ka samu mutum 10 da ke tare da Tchiani da makarrabansa. Duk wanda zai fito ya gaya ma Tchiani gaskiya, to ka san da cewa makoman shi kawai a kai shi gidan yari ko a gallaza mushi ko ya batan dabu. Ministoci kansu na Tchiani sun gaya mishi gaskiya, sun ce mai a gyara baraka ko a gyara tahiya, zai kama su ya kulle su. Akwai ministoci biyu suke hannunsu wanda da ya su kama su. Bancin wannan, adalci na Tchiani ya danganta da ce muku da wai irin su wannan na maiwa da suke ihu suke goyon bayan saboda samu ba su makami. Ya zo ne don ya biya bukatun kan shi da wasu 'yan siyasa suka kawo shi matakin da yake na rayuwa. Kuma ya zo ne domin ya kama.
Bara mu ji daga wajen Ibrahim na Maiwa. Ibrahim na Maiwa, ka yarda cewar Tchiani baya da wato a gaya masa ainihin gaskiya, duk wanda zai faɗi gaskiya sai a kama shi?
Amare ne yake maka da Allah wanda bai cikin Niger me ya sani a Niger? RFI take rubuta mishi sai ta aika mishi abun da yake wakana a
Amma ai dan kasa ne, saboda haka yana sanar da abubuwan da ke tafiya.
Dan kasa ne, amma ai kaji hankalin da yake aiki da shi yana nuna kamar hankali na adawa yake aiki da shi. Kuma mu nan ga a Niger yau ba mu da wani hankali na adawa. Niger abun da ya sha muna kai mu a nan yau, yaya za a yi mu tashi tsaye ga kanmu mu ci gaba da aiki don mu maido ƙasarmu ta hanya ta ci gaba, ta turba ta ci gaba. Tchiani ne ya zo ya iskowa 'yan siyasa da 'yan warar hula a kurkuku, an kama su an liƙe su, ya sake su, ya ce kwa ya gidan shi ya zauna. Wanda baya hankuri, wanda bai so a gaya mai hakan ga yana yin irin wannan, ka taba ganin shi? Al'umma Niger ta zo ta ba shawara, ta ce mishi a matsayin shi na shugaban kasa, don saboda mu yi tahiyar ga daidai tare da kowa, ta ce mishi ta kawo mishi shawara ta da Allah waɗanda a mutane da an liƙe kyan horar hula da 'yan siyasa, da Allah a sake su. Kuma yayi na'am, ya ɗauki kuduri ya tsoron taɓa hannu ga doka, ga ayar doka, ya ce ya ba da hanya ta a sake su. An ka sake su ta gidajen suka zamna. Yau ana iya yi matani, ana iya gora mishi cewa bai yarda da a gaya mai gaskiya saboda Allah. Kuma waɗannan mutanen da Tchiani ya sallama, wasu a cikinsu waɗannan waɗanda shi wannan cangakin yake karewa, waɗanda su shugabanninsu ne suka aika su gidan yari, suka kai suka liƙe su. Sai da Tchiani ya zo shi ne da kanshi da al'umma ta yi mishi shawara, ya ce ya yi na'am, kuma ya sallame suka ta yau kwa yana gidan shi yana sha'ani. Yanzu wanda ya hakan ga, shugaban da ya hakan ga, ana iya ta bai so a gaya mai gaskiya, ko kuma ana iya ce mishi yana mulki na kama karya.
Bari je wajen Aminu Dan Zirmani, ya ake hangen makomar Nijar a nan gaba?
To, ko da yake kamar yadda nace cikin wannan muhawarar tamu akwai masu farfaganda waɗanda ba sa so a faɗi gaskiya, ba sa la'akari da cewa jama'a da musamman 'yan Yamai da suka goyi bayan Tchiani sun gano cewa an yaudare su ne sun kai goyon baya, kuma yanzu aka yi jifa da su. Musamman in ka duba abin da yake faruwa na bige-bigen gidajen da aka yi na harkar Vert, ka duba jama'a, idan dai an ce gwamnati ta jama'a ce, ai gwamnati ta jama'a ya kamata ta ji tausan talaka, ya kamata ta ji tausan mutane marayu da mata marasa aure waɗanda shi mazansu sun mutu fagen daga, yanzu a zo a rushe musu gidaje, ba sa da wurin kwana, lokacin ruwa ne, mutane na cikin titi.
Ruwa na bugun su, ba su da abin da za su ci. Yani gwamnati da ke fafatukar kare haƙƙin ɗan adam, kare haƙƙin jama'arta, a ce ta yi mai jama'arta haka nan. Kuma jama'an
Manufa ce ta gwamnati take so ta yi gyara kan abin da ake ganin an yi ba daidai ba a baya.
Ai ba wani gyara da za a yi, tun da yanzu in yanzu kasanmu superficie ɗinta, faɗinta 1,100,300,000. Babu wani wurin da za a iya dasa icce sai a nan inda gidajen bayan Allah suke. To wannan shina nuna wannan gwamnati bata zo don ta yi ma talaka aiki ba. Bayan haka nan, kamar da ɗan kasuwa nawa aka karya don saboda an rufe boda. Ɗan kasuwa nawa aka karya, mushan makaranta nawa suke waɗanda ba su a biya su albashin su ba, balle ma su ci da iyalinsu, balle su ci da su kai su sa ɗiyansu a lakwal. Sojin ma mutum nawa suke waɗanda sai 50 ga wata ake biyan su. Lokacin da ake mulki na siyasa, musamman mulkin Bazoum, ko da 20 ga wata an biya mutum, 24 kowa yana da albashin shi. Amma yau da ket da ket sai an yi kwana 50 kafin a baka, ko shi rabi da rabi. Sa'annan wai wani can ya taso ya ce a'a, wai wannan gwamnati ma gwamnati ce wadda shike tana ma jama'a aiki. Shin jama'a, in kana ma farfaganda ka zan haɗin gaskiya. Yanzu lakwal nawa an ka rihe, mutum nawa turo da dai gata nan kilo 50 ga Yamai.
To madalla, mun gode Aminu Dan Zurmani. Bari in je wajen Abdurrahman Gudel. Abdurrahman, an yi bayani game da muhimman abubuwan bukatun al'umma kamar ilimi, lafiya da dai sauransu. Idan zaka ba da shawara, kamar me kake gani kamata gwamnatin ta mai da hankali a nan gaba domin inganta rayuwar al'umma da ci gaban ƙasa baki ɗaya?
Kasan 'yan Nijar, abin da suka tambaya ga wannan mulkin soji, da farko ne suka ce a yi musu shari'a na gaskiya da fisibilillahi. Tun da zancen tsaro, zancen lafiya, zancen karatu duka, in dai ba an ka huda abin nan tayyan kasha bisa kan gaskiya, bisa kan adalci ne, ba yi a samu ke cikin abin na hanya. Tun da ga nan tare da barayin ƙasa da suka sashi ƙasashen kai kuɗaɗen kasan na baitulmalin kasan mu ne Niger. Ga sunan suna yawo.
Baka da hujja da zaka iya tabbatar da haka. Wannan ya zama kamar zargi ake ko?
Ba zargi ne ba. Tun da Niger yana da wata ƙungiya na shiga wanda ake kema Cour des comptes. Sun hudo sakamako da suka nuna abin nan direct waɗanda suka da suna da hannu bisa waɗanda ake janna. Ga asar da yawa da 'yan kasa suka sa gaba, sun maika ma shugaban ƙasa bankin asir suna suka ce suna so a musu adalci bisa kan shari'a, bisa kan tayyar 'yan ƙasar nan. Suka ce asar da yawa yawa an zana su, kamar da ka ali misali a wannan avion da aka saye da aka yi an sai miliyar 21, 'yan ƙasa suka ce ba su yarda ba. Akwai sabon avion da 'yan kasan mu da ya bake muke ina yake, a kawo shi mu gani. Ko akwai asar da yawa, asar Uranium Gate, asar Pre Exim Bank, akwai asar da yawa. Ba zargi ne ba, abun ne da aka yi wadi asir da suna sun tabbata sun ba ma shugaban ƙasa sakamako, sun ce a musu bincike cikin wannan wurin abin nan asar ɗin nan. Mu abun da muke so a yi mun adalci, tun da shugaban ƙasa abin da ya gayi mu yarda yake in sun zo don su cuta 'yan ƙasa ne, Allah da ya cutar da su. Mu muna bisa wannan tayya, duk abin da suka yi muna tsammani ba bisa kan cutar ƙasa suke ba, amma su saya su duba wannan hanyar shari'ar nan. Tun da mu ƙungiyar mu da muka ha iska wannan ne mun kawa shi, muka ce a yi duk abin da za a yi a maida tayya ƙasar Nijar namu bisa kan aikin gaskiya, bisa kan aikin shari'a, tun da yanzu a ce an kasan da muna ciki.
Mun gode Abdulrahman, mun gode Abdulrahman Gudel, jagoran ƙungiyar farar hula masu fafutukar tabbatar da adalci da kyautata rayuwar al'umma a jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, a nan za mu sa aya shirin na wannan lokaci a madadin bakinmu Canga Talambo, ɗan Nijar mazaunin Paris, da Abdulrahman Gudel, jagoran ƙungiyar farar hula masu fafutukar tabbatar da adalci da kyautata rayuwar jama'a, da kuma Ibrahim Namaiwa na ƙungiyar farar hula ta MPCR, da Aminu.